من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci ta yammacin Juma'a. Za mu tashi cikin Suratul Jumu'ati. Suratul Jumu'a ita ce sura ta wato ainihin 60 wato 62, a 63, sannan tana da ayoyi guda 11. An saukar da ita kuma a Madina. Tana karantar da wasu abubuwa wato masu muhimmanci, kamar yadda mun zo suran da mu ƙara bayani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Na'am, wannan sura abin da take karantarwa, tana karantar da tasbihi wa Allah ta'ala da girmama Allah maɗaukakin sarki. Sannan suran tana bayani akan kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan tana bayani kuma akan tarihin mutanen da kafin manzon Allah ya zo, Larabawa asalin su su suwaye, me abin da suke kansa na ilimi ko na rashin ilimi. Sannan ta yi bayanin yadda da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta watsu a ko'ina, wadda ta kai ko'ina, ta shiga wajajen da baka tunani. Sannan suran ta yi bayani dangane da Yahudawa da irin ɗabi'arsu, kai kuma ka ɗauki darasi, kar ka kwaikwaye su, saboda su Yahudawa arna ne kuma 'yan wuta ne. Sannan suran ta yi bayani dangane da wato mutuwa da kuma cewa ba a guduwa mutuwa. Sannan suran ta yi bayani dangane da ranar Juma'a, wanda dalilin da ya sa aka sa wa suran sunan Juma'a kenan. Sannan suran ta yi bayani dangane da haƙuri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, kai ma a matsayin ka na mai da'awa ka yi haƙuri, shine ta cike suran, cewa akwai lokacin da manzon Allah yana huɗu ba, sahabbansa suka tashi suka watse. An gane, Allah ya bashi haƙuri dangane da wannan. Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillah ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Allah ya ce yusabbihu lillah, yayi tasbihi wa Allah, ma fi samawati, duk abin da ke sammai, wa ma fil ardi, duk abin da ke ƙasai, yayi tasbihi wa Allah. Waye Allah? Al-maliku, Allah shine ma'abocin mulki da ba kowa mai irinsa. Al-Quddus, ma'abocin tsarki. Al-Aziz, ma'abocin buwaya. Al-Hakim, ma'abocin hikima. Yayi tasbihi ma Allah dukkan abin da ke sama, yayi tasbihi wa Allah dukkan abin da ke ƙasa. Allah ma'abocin daraja, ma'abocin sunaye da aka ambata, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Aziz, Al-Hakim. Na fata mun fahimta. Wannan ɗin dukka Allah ne, domin Allah yana da sunaye da yawa. An gane, Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyawu da yawa, ku kirayi Allah da ita. Akwai Allahu, akwai Ar-Rahman, akwai Al-Malik, akwai Al-Quddus, akwai As-Salam. Gashi nan dai Allah yana da sunaye masu yawa. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula, shine Allah wanda ya turo rasulan, manzo, Sai ya ce fil ummiyina, cikin ummiyawa. To su waye ummiyawa? Waye taɓa abu? Waye shiga yanzu? Muhammadu? Wani ƙara? Wanne ka taɓa, na ciki ko na waje? To. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula. Allah shine wanda ya tura cikin ummiyawa rasulan. Su waye ummi? Ummi shine wanda baya rubutu, baya karatu. Wanda bai iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba, shine ake ce masa ummi. To su waye ummi din? Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Su ne kuma Larabawan Makka. Tun da asali, tun tuntunin su Larabawan Makka ba su damu da karatu, ba su damu da rubutu ba. An gane? Shi yasa da'awan da manzon Allah ya zo ya dinga musu, ya sha wuya wajen kiransu, domin kiran jahili akwai wuya. An fahimta? Ba abin da suka gada a rayuwarsu in banda kowa ya ce ƙoshi kawai, tashi ya buga hammatansa, ya ihu, ya shiga daji. In yaƙi ta zo kuma ya tare ta, baya tunanin me zai biyo baya a yaƙi din. An gane? Kaga wannan shine ake ce masa ummi. A ma'anan dai ummi shine wanda bai san komai ba, baya rubutu, baya karatu, bai san komai ba, duk kawai. Ina fata mun fahimta. To a cikin sun kuma sai Allah ya jarabci manzon Allah ma ya tashi a cikin sun kuma a irin tsarin sun, bai yi karatu ba, bai kuma iya rubutu ba, ko bai taɓa tsallakawa wani ƙasa ya je koyo karatu ko ya koyo rubutu ba. Wannan ɗin ba wani abu ba ne Allah yake nufi, akwai hikiman Allah a ciki. Domin su ɗin su sun san su jahilai ne, ba su rubutu, ba su karatu, su da kansu sun tashi a cikin tuburan ɗin jahilci. Sai kuma annabi ya tashi a cikinsu, jinsinsu ne iri ɗaya yanda suke, sai Allah ya tayar da shi, sai kuma Allah ya bashi ɗimbin ilimin da duk cikin Jaziratul Arab babu wannan ilimin. So sun san ma shi ma ɗin bai iya rubutun ba kuma bai iya karatun ba, sai Allah ya jibga masa ilimin cikin dare ɗaya don ya gwada musu cewa shi ɗin daga Allah yake. Idan akwai wanda yake jin zai buga da shi, to ya buga da shi. Ba kuma tarihin da yake ba su cewa ya taɓa fita ya je wani ƙasa ya je yi karatu, ko ya fita wajen wani gari ya je yi karatu. Da ya taɓa fita ya je wani ƙasa, ko da ya taɓa fita ya je wani gari, sai a ce to ya je an koya masa ne zo yake yi. Kuma suna tare da shi ɗin, sun sani, bacci suke yi tare, wuni suke yi tare, aikin da suke duk tare ne, kuma suna kallon sa a gabansu. Sai kuma ya zo da wasu ilimi yana ɓuɓɓugar da su. Na fata mun fahimta. Shine huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula, shine Allah wanda ya tayar a cikin ummiyawa wanda ba karatu ba rubutu, rasulan, sai ya tayar da manzo a cikin su. Ina fata mun fahimta. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah ta'ala. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, ya fassara musu, ya kuma gaya musu abin da Allah yake so, ya gaya musu abin da Allah baya so. Shine yatlu alaihim ayatihi, Qur'ani kenan yake karanta musu. An gane? Wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su daga dauɗan shirka, daga zunzurutun bautan gunki, daga zunzurutun jahilci. Yana ɗaure su daga zunzurutun abin da suka ginu a kansa, shine na wauta, shine na jahilci, shine na dabbanci, na bautan gunki, na bautan Lata, Uzza, Manata, Hubal, duk wannan shi suke yi. Yana ɗaure su daga wannan. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana sanar da su littafin Allah ta'ala, littattafan da suka gabata dukkan Qur'ani ya zo yayi bayani. Wal hikma, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin al hikma yana zuwa da ma'anoni da yawa a cikin Alqur'ani. Al hikma yana zuwa annabta, al hikma yana zuwa ilmu, al hikmatu yana kuma nufin wato ainihin annabta, yana wato yana nufin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Wal hikma wa in kanu min qablu, duk da sun kasance a da, lafi balalin mubin, suna cikin bata wanda take a fili. Batan wata iri ce? Shine batan kafurci da suke kansa, bautan gumaka. Shi yasa wasu sahabban manzo Allah in sun musulunta suna jin mamakin, wai da yaya aka yi suke bautan gunki ne, sun haukace ne ko yaya ne? Da lafiyansu suke bautan gunki, yaya aka yi kwakwalwarsu ta sule ba su iya gano hauka suke yi ba? An fahimta? Domin akwai wanda ya ɗauki dabino, wato akwai gunki na dabino, akwai gunki na gari. Yanzu ai gunkin Hubal gunki ne na gari, gari da ka sani. Kuma ko wanda suke yi a aljihu suke sakawa gunki ne na gari.
Akwai kuma gunkin da ake yi na dabino. Shi yasa wani da ya musulunta cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake dariyan kansa. Aka ce me yake faruwa? Yace ina tuna lokacin da nake bautan wato gunki, ina tafe da shi a cikin aljihuna, sai yunwa ta buga ni. Yace sai na zo na rasa yanda zan yi, yunwa ta buga ni. Me sai ne sai ya ɗauki gunkin, sai ya masa sujada, yace da Allah ka yi haƙuri, zan ɗan gutsuri kafanka, in na je rance ne, in na koma zan biya. Ya gutsura kafan ya cinye, ya ji bai ƙoshi ba, ya sake gutsura hannun dama, ya ji bai ƙoshi ba, ya sake gutsura kafan, ya cinye kafa, ya cinye hannu, ya sake gutsura kayin. Bai bar gunkin nan ba sai da ya cinye, kuma ya faɗi ya sujada wa babu ba gunkin, ya tsuguna ya sujada, kuma ya tuba, ya ce in ya koma rance ne zai biya. Kuma da ya dawo ɗin ya biya. Bai gane mahaukaci ba ne shi sai da ya musulunta. Yasa duk wanda ba musulmi ba ne mahaukaci ne. Ina fata muna fahimta. Shine wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da sun kasance tunda ba sa kan komai a bata suke, mubin kuma batan a fili. Allah ya ba mu sa'a. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Saƙon manzon Allah da ta isa, ta kuma isa tsakanin jaziratul arab, duk larabawa sun musulunta. To yanzu Allah ya ce wa akharina minhum, hadda wasu minhum daban da a cikin su din, shine kamar irin wanda ba larabawa ba, duk saƙon manzon Allah zai isa, kuma ya isa din. Lamma yalhaqu bihim, har yanzu saƙon manzon Allah bai je musu ba a wancan lokacin kenan. Amma yanzu duk wani arne ya san Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo, duk wani arne ya san wani addini musulunci. Shine wa akharina minhum, da wasu daga cikin su, lamma yalhaqu bihim, har yanzu saƙon ma bai zo musu ba gabaki ɗaya, amma saƙon da je kuma ya je. Wa huwa al-azizul hakim, Allah shine al-aziz mabuwayi, al-hakim, Allah ma'abocin hikima. Zalika fadlullahi, wannan falala ne na Allah a turo maka annabi, falala ne na Allah a ce maka ka musulunta, falala ne na Allah a ce ka haddace alqur'ani, falala ne na Allah a ce maka kai kana cikin wanda suka karɓi saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zalika fadlullahi, ai wannan falalan Allah ta'ala ne, yu'tihi man yasha, yake bayarwa mu wanda ya so. Kar ka ga wani yaƙin imani, a'a, falala ne Allah bai nuface shi da shi ba. Kai kuma da Allah ya baka wannan falala ne, Allah ya buɗe ƙirjin ka ya zuba maka ishi. Ina fata an gane. Wallahu wa dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Wannan Allah ya ce Allah ma'abocin falala ne, azim, mai girma. Bismillah.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله، إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Mathalul ladina hummilu Taurata, misalin waɗanda aka ba su at-taura su ne Yahudawa, thumma lam yahmiluha, sa'annan ba su ɗauki dakon abin da aka ɗaura musu na ayoyin cikin at-taura ɗin ba. Ga tauran ga su daban, su kawai ‘yan iska ne, ba su aiki da abin da Allah ya faɗa. Thumma lam yahmiluha, to misalin su ka mathalil himari, kamar misalin jaki ne, yahmilu asfara, yana ɗauke da dakon takaddu, littattafai manya-manya ya ɗauka, amma bai san darajar abin da ya ɗauka ba.
In ya je wajen kashi zai iya rimi ya jefar, idan ya je wajen fitsari zai iya rimi ya jefar, in ya ji nauyi zai iya watsi da ita, ko mai kyau ko mara kyau, shi ba ruwansa kawai. Kun ga ai jaki dabba ne ai ko? To Allah ya misalta wato Yahudawa da dabbanci, ga ilimin amma ba su aiki tare da shi. Su ne wanda Allah ta'ala yake cewa qul hal unabbi'ukum, karanta mu ji. Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Allah ya ce qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah, ko dai in baku labarin bi sharrin min zalika masubatan inda Allah, wani mummunan bala'in halitta da Allah yake nufi. Man la'anahu Allah, su ne wanda Allah ya tsine musu, wa ghadiba alaihi, kuma yayi fushi a kansu, wa ja'ala minhumul qiradata, a cikin su Allah ya maida wasu, ya dirkakar da su, ya shafe suka zamanto birrai, wal khanazir, ya maida wasu suka zamanto aladai, wa abada taghut, suka bauta wa tagutu. Ula'ika sharrun makanan, wa'annan su ne mafiya sharrin matsayi a gun Allah ta'ala, wa adallu an sawa'is sabil, kuma su ne wanda suka fi bata akan hanya madaidaiciya. Su ne wanda Allah ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, banda waɗanda Allah ya fushi da su, ballantana batattu. Allah ya fushi da Yahudu, su ne Allah ya ce mathalul ladhina hummilu taurata, misalin waɗanda suka ɗauki attaura, thumma aka ɗaura musu dakon attaura, an saukar musu da ita don su yi aiki da ita, thumma lam yahmiluha, sannan ba su ɗauki abin da Allah ya ɗaura musu suka yi aiki da shi ba, kamathalil himari, to misalin su kaman misalin jaki ne, yahmilu asfara, wanda yake da dakon wato ainihin littattafai. Kaga yanzu kai ma musulmi kana ɗauke da Ƙur'ani ka haddace baka aiki da shi, ko ka sauke Ƙur'ani baka aiki da shi, ko ma dai baka yi karatun ba, to Allah ya ɗaura maka nauyin aiki da Alƙur'ani, kai ko baka aiki da shi ba, to sai Allah ya ce ka mathalil himari yahmilu asfara, misalin ka kamar misalin jaki ne wanda yake ɗauke da dakon Ƙur'ani din akan sa, kamar yadda wanda in suke dakon wato ainihin attaura akan su. Ka mathalil himari yahmilu asfara bi'sa mathalul qaumil ladina kazzabu bi ayatillah, tar da misalin waɗanda suke kakkaryata ayoyin Allah ta'ala. Wallahu la yahdil qaumal zalimin, Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalimai. Qul ya ayyuhal ladhina hadu, kace musu ya ku waɗanda suka kuka yahudanci, in za'amtum annakum awliya'u lillah, inda gaske ne kuna riyawa da bakin ku ku waliyan Allah ne, masoyan Allah ne. A wani ayan ma Allah ya ce wa qalatil yahudu wan nasara nahnu awliya'ullah wa ahibba'u, nahnu abna'ullah wa ahibba'u, lalle mu ɗin nan ƴaƴayen Allah ne kuma mu masoyan Allah ne, haka suka faɗa. Sai Allah ya ce qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, to ka ce musu me yasa Allah yake azabtar da ku da zunubinku? Idan har ku ƴaƴan Allah ne, Allah zai azabtar da ƴaƴansa? Kai yanzu zaka ɗauki ƴaƴanka ka je ka azabtar da su? An gane? Bal antum basharun mimman khalaq, ƙarya kuke, ku bayin Allah ne wanda Allah ya halitta. An gane? To shine Allah ya ce qul ya ayyuhal ladhina hadu, ka ce musu ya ku waɗanda kuka yi yahudanci, in za'amtum annakum awliya'u lillah, inda gaske ne kuna riyawa cewa ku masoya Allah ne, ku waliyan Allah ne, min dunin nas, ko ba bayan wasu mutane daban, ana nufin sabon manzon Allah, ana nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Banza ne suka ce Annabi Muhammadu banza ne, sahabban manzon Allah banzaye ne, mu ne ƴaƴan Allah. In ma aljanna ne da kuke jin cewa ku da ku shiga, Muhammadu yana yaudaran ku, to mu ƴaƴan Allah ne, Allah ba zai azabtar da mu ba, mu da mu shiga aljanna. Kun gane? Su abin da suke riyawa kenan. To shine Allah ya ce in za'amtum annakum awliya'u lillah, in kuna riya cewa ku ɗin nan waliyan Allah ne, masoyan Allah ne, min dunin nas, kuma bayan mutane, fatamannawul mauta, to ku dinga burin ma mutuwa ma mana, ku kashe kanku ko ku kira mutuwan ta zo, in kuntum sadiqin, inda gaske kuke, ku yi mazakar ku zauna a duniyan ku tafi aljanna. Ai garanti aka ba ku na aljanna. To kowa ya san hanyar mutuwa, ku je ku nemi hanyar mutuwan, ku kiraye ta kawai, ku kirayi mutuwan ta zo, sai ku tafi wajen ubanku Allah din ya shigar da ku aljanna, ku samu wannan gatan. Zaman me kuke a duniya?
Shine Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan. An zo ƙarshe, ba za su taɓa burin mutuwan ba har abada. Yahudu ya fi kowa san duniya. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihihi min al'adhabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Allah ya ce gaba ɗaya har abada ba za su taɓa yin burin mutuwa ba. Su suna son ma ɗayansu da dai so a ce ya shekara 1000 a duniya, alfa sanatin, ya rayu shekara 1000 a duniya. An gane? To Allah ya sauƙaƙa. Wala yatamannawnahu abadan, ba za su taɓa burin mutuwa ba har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da daman su ta gabata, sun yi aikin tsiya. Duk wanda ya aiki mummuna yana tsoron ya mutu. Wallahu basirun bima ya'malun. Wallahu alimun bil zalimin. Allah yana da ilimi dangane da azzalimai. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, kace musu lalle ita mutuwan nan da kuke tsere mata, fa innahu mulaqikum, to lalle mai riskanku ne. Duk inda kake sai mutuwa ta riske ka. Yasa akwai wani wanda ya zo wajen majalisin Annabi Suleiman, na sha gaya muku aiko, ya zo ya zauna a wajen majalisin Annabi Suleiman. To sai wani mutum ya zo ya zauna ya dinga kallonsa shi kaɗai, kamar yadda muke zaune ɗin nan, sai ka ga wani mutum ya zo ya jira maka Malam Aminu ido, ya ta kallon ka, ya ta kallon ka. To yana kallon Malam Ahmad, to yana ta kallon mutum ɗaya a cikin ku, ko ya zira ido wa Uzairu, ya ta kallo, ya ta kallo, ya ta kallo, ya ta kallo. Kaga da ka takura, baya kyafta idanu. Sai mutumin ya tashi ya tafi. Sai shi wannan sahabin Annabi Suleiman ya ɗaga hannu ya ce, Suleiman, ina son ka gaya mun wannan mutumin waye? Sai ce wannan ba mutum ba ne, mala'ikan mutuwa ne. Me ya faru? Ya ce ya zira min ido kawai, ni kaɗai yake ta kallo, me na masa? Sai ya ce to mala'ikan mutuwa ne. Da ya ce to Suleimanu, zaman wajen nan ba za ta yi ba, yanzu ni ka haɗa ni da wani aljani ya ɗaga ni daga nan ya kai ni can ƙasan Indiya aje aje ni. Shi ko mala'ikan mutuwan, dalilin da ya sa ya zo kallonsa, turo shi aka yi kashe wannan mutumin, amma an ce masa a duniya a cikin ƙasan Indiya da ya kashe shi. Shi ko mutumin ya ce wa Suleimanu, ɗauke ni a ɗaga na. Ya ce ina kake so a kai ka? Ya ce Indiya. Aka ɗauke shi kuma aka kai shi Indiya. Kaga an kai shi Indiya, mala'ikan mutuwa ya koma gun Allah, ya ce, Allah ya ce me yasa baka ɗauki ran bawana ba? Ya ce ya Allah, a Indiya kace in ɗauki ransa, ni kuma na gan shi ba Indiya ba. Shine sai Allah ya ce koma duniya ka cire ransa a ƙasan Indiya. Yana dawowa kuma ya ɗauki ransa a Indiya ya kashe shi. Ba a guduwa mutuwa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Shine Allah ya ce qul innal mauta, kace musu lalle mutuwa, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, kace musu lalle mutuwan nan da kuke tsere mata, to fa innahu mulaqikum, wallahi ita mai riskanku ne, sai ta cin muku, sai ta je. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada, sannan za a maida ku zuwa ga masanin gaibi, abin da yake ɓoye, wa shahada, da kuma abin da yake sarari, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ba ku labarin abin da kuka kasance kuke aikatawa. Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
To ma'anan Juma'a shine taruwa. An fahimta? Me yasa ake kiran Juma'a, ranar Juma'a ake ce mata yawmul Juma'a? Dalilin da yasa ake gaya mata ranar taruwa ne. Wasu malamai suka ce dalilin da yasa ake cewa Juma'a shine ranar da Allah ya haɗa halittan Annabi Adam. Kaga an yi Annabi Adam, dukkanmu muna kunkumin Annabi Adam, tsatsonsa. To kaga an tara mu, shine ake cewa Juma'a. Wasu malamai suka ce ranar taruwa, duk Juma'a ana haɗuwa ai ana sallah ko?
Wasu malamai kuma suka ce Juma'a ana nufin ranan Juma'a, ranan da ai tashin kiyama, kuma ranan ne Allah zai tara kuma. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmut taghabun. Kaga ranan taruwa kenan ko? Wasu malamai suka ce kuma ranan Juma'a ɗin nan, wallahu alam. Almuhim, Juma'an nan ita ce yau ɗin nan da ake haɗuwa, ake sallah, ake bautan Allah Ta'ala, ita ce ranan taruwa. Ko a haka in ka tsaya, to ma'anantan ya ɗauki haka ɗin. Ranan da manzo Allah kuma ya fara Juma'a shine ranan da ya kamo hanya daga Makka da aka kore shi ya taho dai zo Madina. Akan hanya akwai wani waje da ake ce mata Quba. Ya je wannan wajen, nan ne manzon Allah a masallacin Quba ya fara yin Juma'a. A nan aka wajabta ta. An fahimta? To wannan Juma'a tana da dokoki da hukunce-hukunce, Allah Ta'ala ya sa mu amfana da ita. Kuma ranar Juma'a ita ce ranar da dukka kowane rana ta fita daraja. Ba wata rana, manzon Allah ya ce, da rana ta fito face wannan ranar ba ta kai ranar Juma'a daraja ba. Yinin Juma'a ta fi kowace. Hadisi ya tabbata kuma in ka mutu ranar Juma'a babu tambayan kabari. Allah ya sa mu dace. Sai dai in ka mutu a matsayinka na arne, mushriki, dan iska, zindiki, fasiki, nan kan za a maka tambaya. Amma musulmin da yake yadda da Allah, ɗan kurakuransa Allah zai sauƙaƙa masa na tambayan kabari. Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza nudiya lis-salati, idan an yi kiran sallah, lis-salati, dan sallan, min yawmil jumu'ati, ranan Juma'a, in har ka ji an yi kiran sallah, to fas'au ila zikrillah, maza ku tashi ku watse ku tafi zuwa ga zikirillah. Huɗu ba ake nufin zikirillah, ku je ku saurari huɗu ba. Wa zarul bai'a, ku bar kasuwanci, babu kasuwa, duk ku bar abin da kuke yi. Zalikum khairul lakum, in kun, wannan shine abin da yafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamun, inda kun san haka. Amma jahili bai san haka ba. Fa idza qudiyatis salatu, amma da an gama sallah an idar, fantashiru fil ardi, maza ku watsu a doron ƙasa, wabtagu min fadlillah, kowa ya je wajen sana'ansa, wajen ta kasuwancinsa, ya nema falalan Allah Ta'ala. Wadhkurullaha kathiran, ku yi ta ambaton Allah da yawa, la'allakum tuflihun. In kun yi haka lalle da a muku rabo, Allah ya rabautar da mu. Wa idza ra'aw tijaratan, to nan kuma dalilin saukan wannan ayan, kun ga wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan minbar yana huɗuba ranar Juma'a, kusa ranar cin kasuwa ne. To idan an zo an haɗu, kowa yakan zo daga ƙauye ya kawo abubuwa wanda yake ban sha'awa. To shikenan, a ranar an zo da kayayyaki na ban sha'awa, shikenan sai ana ta kuwa, jama'a ku zo ga kaya an kawo mai nau'i kaza, mai nau'i kaza. Duk sahabbai a lokacin, kafin da'awa ya kama zuciyarsu, sai suka watse suka bar manzo Allah yana ta innal hamdalillah akan minbari. Kaji abin mamaki, duk suka watse aka je aka taru. Manzo Allah ba wanda ya saurari mutum 12, duk gabaki ɗaya sai mutum 12. Wasu malamai suka ce ma mutum biyu aka bari a gaban manzon Allah, yana nan yana da'awarsa, shi kuma yana kan mimbari. Duk an watse an je kallon abubuwan da aka kawo, kayan duniya. Sahabbai kenan. To mai da'awa sai ya samu wannan jarabawa ce. Ina fata mun fahimta. Wallahi in ka zo kai wa'azi mutum ɗaya amfani shine rabonka, mutum biyu suka tsaya suka saurara su ne rabonka, mutum uku su ne rabonka, mutum huɗu su ne rabonka. Gwargwadon wanda Allah ya baka shine rabonka. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Allah ya ce wa manzo Allah, shin wai kai sai ka tilasta mutane dole sai sun yi imani? Ba kowa ba ne dan aljanna. Wani arne ne kawai zai mutu ya shiga wuta ne. Wani musulmi ne, amma kafin ya je aljanna dole ya shiga wuta. Haka mutane suke, kowa yana gwargwadon matsayin da Allah ya masa. Wali kullin darajatin mimma amilu, kowa yana da gwargwadon matsayinsa, mataki mataki, gwargwadon abin da ya aikata. Jama'a kuna fahimta? Kowa da abin da Allah ya masa. Don haka duk suka watse, shi ne Allah ya saukar da wannan aya. Wa idza ra'aw tijaratan, idan sun ga kasuwanci an zo da ita, aw lahwan, ko sun ga an zo da biri ana wasa da shi, ko masu wasa da kura, ko wani abin da aka zo da shi na banƙaye, to in fabbu, duk sai su dare su watse, ilaiha, zuwa ga wannan kasuwancin ko wani abun wasa. Wa tarakuka, sai su barka kai kuma, qa'iman, kana tsaye akan mimbari kai kaɗai kana wa'azi. To wa zai saurara? An watse an bar manzon Allah. Wannan shine abin da yake karya gwiwan mai da'awa in ba don Allah yake ba. Ina fata mun fahimta ba. In ba don Allah yake ba, wannan shi ke karya gwiwan mai da'awa. Amma wallahi in don Allah yake, ko shi kaɗai sai isar da saƙon Allah. Ina fata mun fahimta. Annabi bai dame shi ba, ya tsaya ya ci gaba da wa'azinsa kyam, aikin Allah yake yi.
Wa tarakuka qa'ima, suka barka kai kaɗai a tsaye akan mimbari, kana tsaye kawai. Bai fasa ba, ya ci gaba da wa'azi. An fahimta? Qul ma inda Allahi khairun min Allahi wa min tijara. Ka ce musu ai abin da yake gun Allah shi yafi alkhairi min Allahwi, fiye da wasa, wa tijara, da kuma kasuwanci, wa min tijara, da kuma kasuwanci. Wallahu khairur raziqin. Allah shine mafi alkhairi wajen azurtawa. Allah ya azurta mu. Mu je suran gaba. Sosai.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita ce suratul Munafiquna, ita ce sura kuma ta wato ainihin 63. Wancan mun ce 63, mun manta 62 ne. Sannan ayoyinta tana da ayoyi ita ma guda wato ainihin nawa? Guda 11, kamar yadda wancan ita ma 11. Wannan sura tana bayani ne akan zunzurutun munafunci da makirci da zindiƙanci na wasu, wanda a yanzu ma akwai wanda sun samu jarabawa na makirci da munafunci. Allah dai tsare mu da munafuki. Gaskiya munafuki, ka bar munafunci. Duk wanda yake munafunci, shi akan kansa ya san cewa wallahi shi munafuki ne. Duk wanda yake munafunci akan kansa baya jira a zo a ce masa kai waye, shi kafin a ce masa shi waye ya san cewa shi munafuki ne. Kuma shi kansa abin da yake yi ya tabbata da cewa in dai wa a kansa adalci, sunansa na biyu shine munafuki. To kuma kana munafuncin nan, Allah ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Munafikai su in dai munafiki dai fita a wuta, to Fir'auna da Karuna da shedan ma da su fita. Domin Allah ya ce munafiki na faifayin ƙasa ne, can can faifayin ƙasa tukunna. Sai an rufe faifayin ƙasa na wutan jahannama kafin a ɗaura shaiɗan da Iblis da Ƙaruna da Hamana da duk wani arnan duniya. Da haka munafunci bai da kyau. Akwai waɗanda munafukai ne, akwai wanda munafukai ne, akwai wanda mu kanmu mu masu da'awa suna munafuntan mu. Ku ji tsoron Allah. Ina fata mun fahimta. Ba babban bala'i kamar wanda ya sa mai da'awa a gaba yana son ya ci mutuncin shi. Ba babban bala'i kamar wannan. Munafunci bai da kyau, munafunci bai da kyau, munafunci bai da kyau. Munafuki ka daina munafunci, munafuki ka daina munafunci, munafuki ka ji tsoron Allah, munafuka ka ki ji tsoron Allah, munafuki ka ji tsoron Allah, munafuki ka ji tsoron Allah. Sako ne muke isarwa. In ba haka ba kuma Allah ta'ala ya tsine maka albarka. Yawwa, Allah ya shiryar da shi ko? Allah ya sauƙaƙa. Amma dai Allah ya tsine musu ɗin, da mu zo makaranta dan tsinannu ne. Allah ya kare mu. Allah ta'ala ya ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka, qalu nashhadu, da su ce maka mun shaida, nashhadu muna shaidawa, annaka innaka la rasulullah, tabbas kai manzon Allah ne. Kamar yadda wani zai zo munafiki ne, makiri ne, Allah shiga gafarta malam, ya mu ce assalamu alaikum malam, kai ma lafiya kalau, amma mun san halinsa ba munafiki ne. Ba haka ba ne? Yana kwaikwayon iyayensa na zamanin manzon Allah ne. Mu ko muna kwaikwayon ubanmu ne manzon Allah, shugabanmu sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan ai, idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka, qalu, me da su ce? Nashhadu, muna shaidawa, innaka la rasulullah, tabbas kai manzon Allah ne. Amma zuciya su ƙarya suke yi.
Allah shi gafarta malam, ƙarya yake kuma. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah shi kuma ya san cewa kai manzonsa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, Allah kuma yana shaidawa munafikai ƙarya suke yi. To ga aikin munafiki. Ka san munafiki da me yake ƙarfafa kansa? Ittakhadhu aymanahum junnatan, sai su zo su riƙe rantsuwan da suke yi junnatan, garkuwa ce dan a gaskata su. Ka san mutum duk wanda yake sanya maka illa sai ya zo ya nemi yarda a wajenka. Idan ya ga ka gama yarda da shi sai ce masha Allahu, barin zare wukana. Haka suke, ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Ai munafiki a duhu yake, zai nemi yardanka ne maka illa, kuma ƙarfafawa akan abin da yake so sai ya rantse maka da Allah. Shi kuma manzon Allah in ka rantse masa ka karya shi, ka karya zuciyar manzon Allah. Shi annabi bai, annaba ba su taɓa yadda da cewa wai za a yi rantsuwa akan Allah akan ƙarya ba. In ka rantse kawai da gaske kake yi. Annabi Isa alaihi salatu wa salam suna cikin tafiya, sai ya ga wani ya ɗauki hannunsa ya jefa a aljihun wani zai yi sata, sai ya ce masa ɓarawo, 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 cire, cire hannunka, ɓarawo. Sai mutumin nan kawai sai ya ce wallahi tallahi ni ba ɓarawo ba ne. Sai annabi Isa sai ya goge idanunsa, ya goge idanunsa, ya ce kai haƙuri, wallahi idona ne mun ƙarya. Shi he mai da kan laifin idanunsa ya masa ƙarya, bai gwada masa daidai ba. Sai a tunaninsu ba a rantsuwa da Allah sai akan gaskiya kawai. Duk wanda ya zage girman Allah ya kai wannan ya rantse, to magana ta ƙare. An gane? Da wannan ake cutar mutanen kirki. Ittakhadhu aymanahum, sun riƙe rantsuwansu junnatan, garkuwa ce dan a yarda da su. Fasaddu an sabilillah, sai suke tottoshe hanyoyin Allah ta'ala, su yi barna akan da'awa, su yi barna akan addinin Allah, su dakusar da da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata kun gane. Fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Lalle su ɗin nan abin da suke aikatawa ta yi muni. Kamar yadda wanzu wasu sun dage sai sun lalata da'awan Afakallah na Allah ce ba za ta lalace ba. Kaji ko munafiki na Allah ne, ba ya siya ba. Ta Allah ce, ta Allah ce. Na fata an gane, ta Allah ce. Kai munafiki, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ba da ku taimaka masa ba, Allah ya taimaka masa. Allah ya saka. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, yayin da akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da shi, thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Allah yana tare da mu. An gane? Allah yana tare da mu. Allah ya gaya wa manzon Allah, gaya musu inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Kuma ya gaya wa Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, inni ma'akuma asma'u wa ara, ina jin ku ina gani. Allah ya kare mu. To nan ma kun ga Allah ta'ala ya ce innahum sa'a ma ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riki rantsawan da suke yi junnatan, garkuwa ce, fasaddu an sabilillah, dan su kawo cikas, su kawo barna akan addinin Allah ta'ala. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, lalle abin da suke aikatawa yayi muni. Zalika bi annako, zalika bi annahum amanu, dalili su ne, dalili su sun yi imani, thumma kafaru, daga baya suka zo suka kafirce. Kai imani ka kafirce, to kaji munafiki kafiri ne. Allah ya tsare mu da munafunci. Innahum zalika bi annahum amanu, dalili su sun yi imani, thumma kafaru, sa'annan suka kafirce, fa tubi'a ala qulubihim, sannan sai aka rufe zukatansu. Fa tubi'a ala qulubihim, sai aka rufe zukatansu. In banda munafunci, babban pejin mu da muke amfani da ita a zuga wasu su je su rufe ta, ai wannan ba ƙaramin munafunci ba ne, barna ce wa addinin Allah. Kaga aikin da muke yi din, aikin Allah muke yi, watsa da'awa muke yi, amma ka rufe pejin. Duk daga farkon karatun da muke yi mun kutuntuma ashar ne, mun koyar da disco, mun koyar da wani barna, amma pejin an ji an rufe ta, an hana mu amfani da ita. Ba da a yatsa addinin Allah ba, ai barna ce wannan. To ƙaramin fejin ma Allah ya sa mata albarka. In mutum bai saurara a ciki, Allah ya saka mishi, Allah ya amfanar da shi, ya shigar da shi aljanna da ita. Mutum uku ne, mutum huɗu ne, duk Allah ya musu albarka. Wancan mai jama'a mai yawa ɗin da aka cinye ta, aka je aka ziga, aka ƙwace ta, aka yi wasiya a kai a ƙwace, aka ƙwace ta, to a je a ƙwace ta.
Allah zai ya buɗe wata. Ku shiga ku yi liking, ku yi sharing, Allah zai ɗaukaka ta ita ma insha Allah. Ko mu ba da mu shiru ba, da mu ci gaba da isar da saƙonmu insha Allah. Khudh al-afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilina. Allah ya tsare mu. Dan haka zalika bi annahum amanu, dalili su sun yi imani. An gane? Zalika bi annahum amanu, sun yi imani, thumma kafaru, sannan suka kafirce, fa tubi'a ala qulubihim, Allah ya ce an yi kirif a cikin zukatansu. An gane? Fahum la yafqahun, su ba sa fahimtar gaskiya. Allah ya tsare mu da kafirci, munafunci. Wa idza ra'aytahum, Allah ya ce idan ka gansu munafukai, tu'jibuka ajsamuhum, kalan yanayin nau'in su yana burge ka. In ka ga munafiki zaka ga yana burge ka. Munafiki zaka ga yana burge ka ƙwarai da gaske. Abdullahi bin Ubay bin Salul shine shugaban munafukai. Ko mutum ne kyakkyawa, ko mutum ne mai tsafta, mutum ne wanda in ka gan shi kayan jikin shi yana burge ka. Shine Allah yake bayani a kansa. Wa idza ra'aitahum, idan da ka ga munafukai, tu'jibuka ajsamuhum, zaka ga suna baka kwarjini. An gane? Kuma duk munafiki yana da wannan kwarjini din. A bakinsa magana ƙwararre ne. An fahimta? Da komai yana da hikima da dabarbaru munafiki. Wannan ana tona maka asirin munafiki ne, kai hankali da munafiki. Munafiki zai iya saka auren ka ya mutu. Munafiki zai iya maka illoli da yawa. Allah ya tsare mu. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, idan da ka gansu zaka ga jikinsu yana burge ka. Wa in yaqulu, inda da su yi magana, tasma'a liqawlihim, zaka ji kana son jin magana, zaka ji ka ji ta tana kama kwakwalwanka. Haka munafiki yake. An gane? Tasma'a liqawlihim. Haka mace, Allah ya tsare mu da munafuka. In ka auri mace munafuka, za ta yi wasa da hankalinka, ta zo kwakwalwanka, ta zo ta cusa wasu maganganu. In kai gabo ne ka fita, in matanka huɗu ne duk sai ka sake su. Alal akalli baka sake su ba, dukka kutuntuma ma kowa ashar ka zage ta. An gane? Wa in yaqulu tasma'a liqawlihim, idan sun yi magana zaka ji kana jin maganan su. An gane? Wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka annahum khushubun musannada, kai ka ce kamar wani khushubun musannada, katako ne wanda yake jingine. Me yasa Allah ya ambace su da katako jinginan ne? Wajen rashin amfani. An fahimta? Ka annahum khushubun musannada. Kawo mu gani. Ka annahum khushubun musannada, kai ka ce kamar wani katako ne musannada. Me ya faru ne? Ban ji ba.
Baya ƙarasa tun da na ɗauko a can.
To. Ka annahum khushubun musannada, kai ka ce kaman wani katako ne wanda aka jingine. Me yasa aka ce jinginan nan katako? Katako na jingina a jikin garu, yana da amfani ne? Ya tara garu? Bai tara garu ba. Kaga katako abun banza ne ai. Ma'ana su ɗin ba su da amfani, kaman jinginannen katako ne mara amfani. Saƙo ne Allah yake isar maka. In ka ji maganan munafiki, kar ka damu da shi. Kanahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim, suna tsammanin dukkan wani aya da ko wata duk wata abin da wato tsawa da za ta sauka a kansu take magana. Tsawon ana nufin ayoyin Alkur'ani. Suna tsammanin duk wani aya in ta sauka to da su take yi, domin duk lokacin da aka saukar da aya da ga munafiki na razana. Ina fata mun gane. Duk lokacin da aka saukar da wani aya da ga munafiki na razana. Yanzu maganganun da na yi ta yi akan munafikan nan sun razana wasu wanda suke da abun a tare da su. An fahimta? Za su fara tunanin ko ya ji mu ne, ko ya gane mu ne. An gane kuma nan, na fata an gane. Shi munafiki haka yake, duk abin da za a faɗa yana tsorace. Wallahi babu rayuwa mai daɗi kamar rayuwar gaskiya. Wallahi babu rayuwa mummuna ta shan wuya, ta shan kunya, ta shan ƙasa, ba za ka yi nasara ba kamar rayuwar munafunci. Kullum ka dinga shan wuya kenan. Ina fata mun fahimta. Kullum ka dinga jin kunya kenan. Kullum ka dinga rayuwa baka nasara. Rayuwa mara nasara shine munafunci. Allah ya tsare mu da ita. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu da ita. Yanzu wasu suna ta tunanin cewa na shiga kurkuku har abada ba zan fito ba. To na fito. Suna ga kenan na riga na shiga kurkutu.
Kurkuku, bari yanzu su taso da ƙarfi su rushe Afakallah. Sai na fito kuma ya na rushe su da kuma ƙarfi na, kuma ya ɗaukaka na ta ƙaru, daraja na ta ƙaru. Ba haka ba ne? Su kuma suka ji kunya. Wallahi munafunci bai da kyau. Ku bar munafunci jama'a, ku bar munafunci. Kun yi ɗaya, na yi haƙuri. Kun yi biyu, na yi haƙuri. Kun yi na uku, na yi haƙuri. Kun yi na huɗu, na yi haƙuri. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na biyar sai na rama. Allah ya sa mu dace. Ka annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim, suna tsammanin dukkan kowace tsawa alaihim akan su take. Humul aduwu, munafikan su ne abokan gaba. Fahdharhum, ka kiyaye su. Qatalahumullah, Allah ya tsine musu albarka. Anna yufakun, ta kaka ake juyar da hankalin munafuki. Bismillah.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wa idza qila lahum, da ka ce musu, ta'alau, ku tahu, yastaghfir lakum rasulullah, manzan Allah ya nema muku Allah ya gafarta muku daga wannan makirci da munafuncin da kuke yin, ku tuba. Lawwaw ru'usahum, sai ga suna kememe, suna karkata ƙeyarsu, suna cewa mun ki. Wa ra'aitahum, da ka gansu, yasudduna, suna kawo cikas akan addinin Allah, wa hum mustakbirun, daga suna girman kai. Wannan marayan ne dai karantar da mu, kwanan nan ya taso a cikin mu, girman kai kenan. An gane? Sawa'un alaihim, daidai ne akan su, astaghfarta lahum, ka nema musu gafara, am lam tastaghfir lahum, ko dai kar ka roki Allah ya gafarta musu, lan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Inna Allah la yahdil qaumal fasiqin, Allah baya shirya da mutane fasikai. Dama a Lauhil Mahfuz an rubuta wa'annan yan wuta ne. Bismillah.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allah ya ce humul ladhina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa, la tunfiqu ala man inda rasulillah, kar ku yadda ku ciyar a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sake kai musu abinci, kar ku sake. Ka san sabon manzala ba sun hijira sun taho Madina ba? To ai an sassake a harkan, babu sana'a, an babbar shi a can, babu harka. Ka je garin da ba naka ba, ai kawayenka ya kare ko? To sai ana tattaimaka musu, ana ciyar da su. Su 'yan Madina suna ta ciyar da su. Su ne 'yan Madina waɗanda muka karanta a baya. Sai mutum ya zo ya samu ɗan Makka, sai ya ce to ka zo kana da mata? Sai ya ce a. Sai ya ce to zo, mata na huɗu, na raba nan gida biyu, ga mata biyu, ga mata biyu, zaɓi guda biyu in sake su su yi idda, ka aure su in suna son ka. Gidan kuma na raba gida biyu, zaɓa nan kake so, ko hagu ko dama, duka na baka. Su kuma ciyar da su, su tufa su musu komai, saboda ukhuwa islamiyya, yan uwantaka na musulunci.